Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Masifaffen Namiji, wallafar Jamila Umar. Nazifi ya kira Injiniya Salisu. Bayan sun gaisa, Nazifi ya kora masa jawabin komai. Salisu bai yi mamaki ba, sai ma farin ciki da ya cika shi. Dama tun ganin da yi wa Abdullahi a asibiti ya zo duba Barkat ɗin, yake ta addu'a a ransa Allah ya tabbatar da zarginsa, domin har ga Allah zai mata sha'awar samun nagartaccen namiji irin Abdullahi. Sun rabu da Nazifi akan anjima da yamma zai je gidansu ya samu Hajiya da maganar. Daga nan zai samu wan babansu ya yi masa magana, wanda dama bayan rasuwar mahaifinsu shine ya zama kamar komai nasu. Salisu ya samu Hajiya Amina da ya je gidan da daddare, ya labarta mata komai. Nan take shaida masa Bahiya ta zo da labarin Abdullahi na zuwa wajen Barkat a makaranta. Ta yi murna sosai, ta ce ya je gidan wan baban nasu ya yi masa bayani. Bai samu zuwa ba sai washe gari ya je ya yi masa bayanin komai. Shi kuma ya ce Abdullahi ya turo magabatansa, kuma ya ce zai kira Barkat ɗin ya ji ta bakinta, kuma ya kira tan. Wanda ta ji Abdullahi ya ƙara shigaranta sosai ganin yadda ya faɗa mata kuma ya aiwatar. Babu kunya ta ce ta amince, shi kuma ya ce yana jiran wakilan Abdullahi. Salisu Nazifi ya kira ta waya ya gaya masa, shi kuma ya ce zai kira Abdullahi su yi magana. Ba ma kiransa ya yi ba, washe garin ranar ya zo Zaria, ya kawo Jidda ta rubuta JAMB, suka haɗu da Abdullahi, nan ya yi masa bayanin komai. Jin haka ya sa Abdullahi bai yi wasa ba. Suka tafi kasuwa da shi da Nazifi, suka siyo goro da kwalayen biskit da minti da tabarma da su dabino. Ya raka shi ATM ya ciro kuɗi ₦150,000, dama kuɗin albashinsa ne ya ajiye su akan zai ba wa Hafsa ta yi siyayyar suna. To ganin maganar ta taso sai ya kwaso kawai, yana tunanin ɗaukar lon a wajen aikinsa ya yi hidimar biki da su da gyaran inda amarya za ta zauna. Gefe ɗaya kuma sai ya sallami Hafsa kar ta zo ta haihu bai siya mata komai ba. Da ya yi wa Nazifi wannan maganar, kamar ya ce wani abu sai kuma ya fasa, yana tunanin ko dai asiri shegiyar yarinyar ta yi wa Abdullahi ne, duka ya birkice a kanta. A ransa kuma yana ji ba lallai ne su shirya da Abdullahi ba, domin Abdullahi ba zai iya zama da macen da take da jin kai da isa kamar Barakat ba. Gidan mama suka fara kai kayan, ta gani ta saka albarka. Lokacin Jidda na gidan, bayan ta dawo daga zana JAMB ɗin ta biyo gidan mama. Labarin auren Abdullahi har ya shiga kunnanta. Daga nan gidan Baba Wada suka kai mai, ya gani ya saka albarka. Abdullahi ya dinka mai kuɗin a hannunsa duka, ya ce dukkan abin da suke nema a yi, so yake su yi zuwa ɗaya a yi komai a gama. Shine ya kira mijin Gwaggo Habiba ya yi masa bayani, kuma ya ce zai shigo garin ranar da Baba Wada ya tsara musu za su je neman auren. Ita kanta Gwaggo Habiba faɗa ta yi ta yi da ta ji labarin, tana faɗin wai Abdullahi bai kamata ya yi aure a irin wannan lokacin ba. Abdullahi ne ya dakatar da su Baba Wada, ya ce gobe shi da Nazifi za su tafi Gusau ɗin, sai ya gaya wa Umman Sadiq tukunna, idan ya dawo sai su tafi. Kuma dukkan abin da ake ciki Barkat ɗin na sane, domin Abdullahi yana gaya mata. Su Nazifi a nan suka kwana a gidansu shi da Jidda, washe gari kuma tun safe suka ɗauki hanyar Gusau. Hafsa kuma tuni ta fawwala wa Allah komai, ko a fuska bata bari Abdullahi ya fahimci ta san wani abu kan ƙarin aurensa ba, ko kuma zuwansa Gusau ma, dan bai gaya mata ba. Kawai ce mata yayi Kaduna za shi da Nazifi, bata kawo komai a ranta ba, ta yi masa fatan dawowa lafiya. Sun isa Gusau lafiya da misalin ƙarfe 11 na safe. Umman Sadiq ta yi mamakin zuwan su kwatsam haka, sai dai bata nuna ba, sai da suka huta suka sha ruwa kana Abdullahi sun koyar da kai yana karanta wa Umman Sadiq maganar ƙarin aurensa. A karkace take kallonsa kafin ta ce, "Aure fa kace zaka ƙara Abdullahi, anya kana da hankali kuwa?" Shiru kawai yayi, kansa na ƙasa. Nazifi ma dai bai yi magana ba. Cikin fada Umman Sadiq ta ci gaba da faɗin, "Ina ɗaukar ka mai hankali, ashe kai sakare ne ban sani ba. Kai in ban da rashin hankali, yau ko kyautar mata aka baka zaka amsa ne? Ka manta halin da kake ciki? Ina zaka saka ta a wannan ƙaramin gidan da kuke ciki? Ba ma ƙoƙarinka na ka gama ginin gidanka ka tare kai da matarka ta haihu a can ba, ƙoƙarinka kawai ka ƙara aure kai shine a gabanka. To wallahi ban amince ba, kuma ba zan lamunta da wannan auren ba. Yarinya da tsohon ciki ka sa hawan jini ya kama ta." Ta faɗa tana ƙoƙarin tashi. Da sauri Abdullahi ya ce, "A'a Umma, kar ki saurin yanke hukunci. Ita yarinyar ai ta san ni ba mai wani kuɗi ba ne, sai rufin asiri. Kuma na yi mata bayanin komai ta fahimta. Za ta fara zama ne ɗakin da ke kusa da na Hafsa kafin na ƙarasa gini na mu koma can gidan. Maganar Hafsa kuma da amincewar ta zan yi wannan auren," ya faɗa suna haɗa ido da Nazifi, wanda ya yi ƙuri yana kallon Abdullahi yadda ya sharara wa Umma ƙarya. Alhalin suna hanya ya tabbatar masa da cewa bai gaya wa Hafsa komai ba.
Umman Sadiq ta yi shiru tana kallon sa kafin ta kalli Nazifi tana faɗin, "Gaya min gaskiya Nazifi, shin da sanin Hafsa akan wannan auren?" Nazifi ne ya sunkuyar da kai yana jin kunyar yayi ƙarya, gefe guda kuma yana jin idanuwan Abdullahi masu cike da tsammani a kansa. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Eh Umma, inda bata amince ba ke ma kin san abokina ba zai taɓa rakito aure ba a yanzu." Yana faɗa yana takawa Abdullahi yatsu cikin takaicin ƙaryar da ya sa ya yi wa Umma. Shi kuwa Abdullahi ajiyar zuciya ya sauke jin Nazifi bai tona mai asiri ba. Umman Sadiq ta yi shiru kafin ta kaɗa kai tana faɗin, "Naji, wace yarinya ce ma wai zaka aura?" Nazifi ne ya ce, "'Yar Tudun Wada ce, a makarantar ABU Samar suka haɗu, ƙanwar abokinmu ne Salisu." Umman Sadiq ta ce, "Kenan ita ma digirin take yi?" Nazifi ya ce, "Eh Umma, amma tana shekarar ƙarshe ne, ta kusa gamawa." Umman Sadiq ta taɓe baki tana faɗin, "Naji, sai dai ba zan amince da maganar ku ba sai na kira Hafsa da kaina na tambaye ta, domin haka kurum naji ban yarda da ku ba." Daga Abdullahi har da Zifi sai da gabansu ya faɗi suka kalli juna. Umman Sadiq na lura da su, ta tashi ta shiga cikin ɗaki ta ɗauko wayarta ta zo ta kira Hafsa kuma ta saka wayar a speaker. Kowane ƙarar shigan wayar da zuciyar Abdullahi yake bugawa. Hafsa kuwa lokacin da kiran ummanta ya shigo tana kwance ne akan doguwar kujerar falanta, ta kasa komai tun bayan fitar Abdullahi. Wayar ma an ci sa'a tana kusa da ita. Sai kawai ta jawo ta ganin Umma ke kiranta, hakan yasa ta yunkura ta miƙe lokaci ɗaya tana ɗaga kiran da sallama. Hafsa ta gaishe ta, ita kuma ta amsa tana tambayar ta jikinta da kuma yara. Ta ce jiki da sauƙi kuma yara na makaranta. Umma ta gyara zama tana faɗin, "Hafsa, tambayar ki nake so na yi, ina so ki faɗa min gaskiya." Hafsa ta ce, "Insha Allahu Umma." Ta gefen ido ta kalli Abdullahi da Nazifi waɗanda suka sunkuyar da kai ƙasa, sun gama saddakarwa yau, sun gama jin kunya da girmansu suna ƙarya. Umman Sadiq ta ce, "Wata magana ce mijinki Abdullahi suka zo min da ita da shi da abokinsa Nazifi, ga su zaune a gabana." Gaban Hafsa ne ya faɗi, cikin ranta ta ce shi kenan magana ta tabbata, amma cikin yaƙe da nuna bata san komai ba ta ce, "Maganar me fa Umma?" Umma ta ce, "Ya zo min da zancen yana so ya ƙara aure, kuma cikin gaggawa, wai nan da wata ɗaya ko biyu. To na nuna ban amince ba saboda ke, sai ya tabbatar min da cewa wai da sanin ki zai ƙara auren kuma da yardar ki. Shin haka ne?" Hakika Hafsa ta ji mamaki sosai, ga kuma wani abu da ke tahowa daga ƙarƙashin ranta. Shiru kawai ta yi tana jin ruwan hawa yana taruwa a cikin idanuwanta. Jin shirinta ya sa Umma ta kalli Abdullahi cikin ɓacin rai tana banka masa harara. Cikin mamaki suka ji Hafsa na faɗin, "Eh Umma, gaskiya ya faɗa miki, sai da ya gaya min ni kuma na ce na amince. Don Allah Umma kar ki hana shi tunda dai yana so. Kuma Umma daman ai ba zai zauna da ni ni kaɗai ba, yana da damar da zai ƙaro guda uku ba ma ɗaya ba Umma, tunda Allah ya bashi dama." Hafsa ce ta ƙara shafaɗa, hawaye yana wanke mata fuska. Ba Umman Sadiq kaɗai ba, hatta sa Abdullahi jikinsu ne yayi sanyi, barin ma Abdullahi da ya ji wata kunyar Hafsa ya kama shi da kuma wani ƙarin tausayinta da santa. Umman Sadiq ta ce, "Shikenan tunda kin ce haka, daman gani nan hidima za ta yi masa yawa." Hafsa ta yi marmashin da ya fi kuka ciwo ta ce, "Babu komai Umma, Allah zai rufa asiri." Umma ta ce, "Shikenan, Allah ya shige mana gaba, ke kuma Allah ya baki juriya, ki kwantar da hankalinki kin ji Hafsa, kin ga ba ke kaɗai bace, Allah ya sauke ki lafiya." Hafsa na ƙoƙarin sakin kukanta take faɗin, "Amin Umma, na gode sosai, a gaida su Zara." Ganin kukan nata na neman kwacewa yasa ta yanke wayar da sauri. Sai kuma dukkaninsu sun ji alamu a kalaman Hafsa na ƙarshe kamar kuka take yi. Ajiye wayar Umma ta yi ta miƙe, ko ƙara kallon su bata yi ba, ta fita daga cikin ɗakin. Tana fita Nazifi ya numfasa yana faɗin, "Na daɗe ina baka shawara akan yadda zaka tafiyar da gidanka, amma wannan karan ina bayan Hafsa wallahi, wallahi samun mata irin ta sai an tona, kuma ka rubuta, wallahi wannan barkat ɗin da kake warawar jiki ba za ta iya maka haƙuri da biyayya irin na Hafsa ba, ballantana ta iya da halinka na saurin fushi da ƙorafi." Wani irin kallo Abdullahi ya sakar masa kawai kafin ya ɗauke kai. Shi ma Nazifin kai ya ɗauke kawai yana ƙunƙuni, wai Abdullahi ya saka shi yin ƙarya, yana jin sa yayi masa banza. Abinci Umman Sadiq ta kawo musu suka ci suka ƙoshi, kana suka fita suka je suka yi sallah. Bayan sun dawo suka gaisa da mijin Umman Sadiq ɗin da abokiyar zamanta, ko su Zara ba su jira sun dawo daga makaranta ba, suka yi musu sallama suka hawa hanya. Bayan sun zube musu tsarabar minti da biskit, Umma kuma ta ba da zuma ta ce a kai wa Hafsa. Sai garin alkama da garin kunu ta ce a kai wa mama, haka suka karɓa suna godiya. Ko da suka dawo, Nazifi ya kawo Abdullahi gida bai shiga ba, ya wuce abinsa domin idan garin Allah ya waye gobe yake son ya koma Kaduna. Abdullahi kuwa da kunya ya shiga gidan. To sai dai me, Hafsa ta tarbe shi sosai, ta kokarta ta yi girki, ta yi wanka, ta ci kwalliya. Ganinta a haka sai ya kasa magana.
Da ya bata tsarabar Umma haka take ta murna tana tambayar sa ya suka baro su Umma. Shi dai kawai yaƙe yake mata, duk abin kuma ya dame shi, sai a lokacin ne yake ganin rashin kyautawarsa. Bai iya ce mata komai ba sai washe gari da safe, kalma ɗaya ya gaya mata lokacin da ta rako shi da sa Amira zai kai su makaranta. Daga can ya wuce gurin aikinsa. Kallon ta yayi yana karɓar ƙaramar jakar da ke hannunta ya ce, "Don Allah Hafsatu na ki yi haƙuri kin ji? Ban so haka ba, ba ni da wani zaɓi ne, don Allah ki yafe min, kar Allah ya kama ni da fushinki." Murmushin da ya fi kuka ciwo ta sakar masa kafin ta ce, "Wa ya gaya maka kayi laifi a wurin Hafsa? Kar ka damu, ko ka gaya min ko baka gaya min ba, ban isa in ja da hukuncin Allah ba abban Amira." Kallon ta yayi ganin hawaye sun cika mata ido, kai tsaye ya ce, "Ban gaya miki bane saboda bana so hankalinki ya tashi, ga kuma ciki tare da ke, ina tsoron ki shiga wani hali." Dariya Hafsa kawai ta yi kafin ta ce, "Haba dai, kamar ban yarda da Allah da kaddara ba. Kuma wace ce ni da zan hana ka ƙara abin da Allah ya halatta maka? Ban isa ba, ina fatan Allah ya kai mu lokacin ya kuma sanya alkhairi." Tana gama faɗar haka ta juya ta koma ɗaki tana share hawayen idanuwanta. Da kallon tausayi Abdullahi ya bi ta, yana jin Hafsa ta gama samun wani wakeken fili a cikin zuciyarsa. Jiki a sanyaye ya gungura mashin ɗinsa zuwa waje ya tada ya hau. Amira ta hau baya, Amir kuma ya saka shi a gaba suka ɗauki hanya. Kwana biyu tsakani su Baba Wada da mijin Gwaggo Habiba da Nazifi suka je gidan wan baban Salisu da ke Sabon Gari. Can suka iske Salisu da yake ya san da zuwansu, sun samu tarba sosai, sun ci sun sha kafin su gabatar da abin da ya kawo su. Ganin sun ce suna shirye ne, ba su son je ka dawo, yasa nan da nan aka faɗi sadaki da dukiyar aure. Baba Wada ya zaro ya ba da duka naira 150,000 ɗin. Suka kuma buƙaci a saka rana kar ya ɗauki lokaci kamar yadda Abdullahi ya ce. To an yi dai komai cikin girma, an saka ranar kwana 50 cif masu zuwa. Da wannan albishir ɗin suka koma wa da Abdullahi, duk da bai so haka ba amma ba shi da yadda zai yi, haka nan ya haƙura. Shi ne ma ya kira Barkat ɗin ya gaya mata, sai ta yi masa na 'yan duniya, wai a zuwan bata sani ba. Nan kuwa daga nan Sabon Garin Salisu ne ya wuce gida ya gaya wa Hajiya komai, ya kuma kai mata sadakin a hannunta. Shine Bahiya da Bahijat suka kira ta suna ihun murna suka gaya mata. Bahiya tana makaranta amma tun ta ji labari ta gudo ta bar Barkat ɗin a can, ta ce wai gida za ta koma ta kwana. A ɓangaren su Subai'a da Zannira kuwa, Subai'a a bakin Mariya ta ji labari, Zannira kuma a bakin Jidda da ta je gidanta take gaya mata. Sun yi mamaki ƙwarai barin ma Subai'a. Washe gari sai ga ta a gidan mama tana tambayar mama. Mama ta ce ƙwarai an saka rana. Daga nan Subai'a bata tsaya ba sai gidan Hafsa ta same ta sai ƙarfin hali domin duk ta rame. Ganin Subai'a sai rauninta ya bayyana, ta faɗa jikinta tana kuka. Subai'a tana ta lallashinta sai da ta yi mai isarta kana ta yi shiru. Subai'a ta kalle ta tana faɗin, "Kin ga yadda kika rame kuwa? Ba dai maganar auren ya Abdullahi ne zai saka ki je ki kashe kanki ba. Kin ga yadda kafafuwanki suka kumbura, haba Hafsa." Ita dai Hafsa kaɗa kai ta yi tana faɗin, "Haba dai ko ɗaya, kawai tausa ne kaɗai na yau da basu samu ba, amma gobe zan je awo zan musu complain na ji. Maganar auren Abdullahi kuma baya gabana Subai'atu, abu ɗaya ne a gabana kawai na sauka lafiya." Subai'a ta ce, "Idan baya gabanki me yasa na ga kin rame kuma da nazo kika gani kika kama kuka?" Hafsa ta ce, "Kukan ɗacin rai ne Subai'atu, abu ɗaya ne ya ɓata min rai game da wannan auren Subai'a. Ko da bani da wani matsayi a wajen abban Amira bai kamata na fara jin wannan magana daga bakinsa ba. Kana kuma bai kyautata mana ba da bai bari ya kammala gidansa ba, kuma bai bari na sauka lafiya ba, amma ya bijiro da wani aure." Ta faɗa hawaye na kawo mata. Hannunta Subai'a ta riƙe kawai tana lallashinta domin ba ta da ta cewa. Nan ta daɗe sai yamma ta koma gida, kowa ya ji labarin auren Abdullahi sai ya yi mamaki, ya kuma kira Hafsa ya ce kar ta tada hankalinta. Su Ammi kuwa da kansa ya je ya gaya musu, sai ganin kiran Ammi Hafsa ta yi tana gaya mata kar ta tada hankalinta, sai kawai ta saka wa Ammin kuka. Ita ce ta yi ta lallashinta daban baki da nasiha, musamman ma Daɗi da ya ce yana son ganinta, wai Abdullahi ya kai ta, shi ma ya yi mata nasiha sosai wanda ya sa ta ji zuciyarta ta yi sanyi. Ita ko Anta Hadiza da ta ji faɗa ta kama yi wa Abdullahin, tana faɗa wa Ammi ya cika zalama, ina ya ga ƙarfin riƙe mata biyu, ga gininsa bai gama ba ya ɗauko aure. Ammi ce ta taka mata birki ta kuma hane ta da kiran Hafsa ta raunana mata rai. Faɗan Ammi ya sa da ta kira Hafsa ba ta yi ƙorafin ba, amma ta ce kar ta damu, dukkan abin da take buƙata ta kira ta ta gaya mata. Fatan ta kar ta damu, ta ci gaba da addu'a kawai akan Allah ya sauke ta lafiya. Kamar yadda Abdullahi ya gaya wa Nazifi zai ɗauki bashi a wajen aikinsa, alabashi sai a dinga cirewa da kaɗan da kaɗan a cikin albashinsa har ya gama biya. To ya yi hakan, amma bayan Nazifi ko Hafsa bai yarda ya yi zancen da ita ba.
A zuwan sai dai kawai ta ga ya bata kuɗi a hannunta ta yi siyayyar kayan haihuwa. Sauran kuma ya yi gyaran ɗakin da Barakat za ta zauna da akwatina da kuma na hidimar biki kafin kuma a ga abin da Allah zai yi. Sai dai abin da Abdullahi bai sani ba shine tunan Hafsa ta ga takardar bashin, bata dai yi magana ba ne kuma bata nuna masa ta gani ba tunda bai mata maganar ba, sai kawai ta ƙyale shi, amma bata yi wani mamaki ba sanin dama dole sai abban Amira ya ƙara da cin bashi. Abin da ba ta yi masa sha'awa kenan, amma tunda zai ɗauko 'yar mutane ai zama bai gan shi ba. Bayan saka ranar Abdullahi sun haɗu da Barakat, amma a cikin makaranta ya je ya same ta, suka sha hirarsu. Tun wajen la'asar ya je domin daga wajen aiki ya ɗauki excuse ya koma gida ya yi wanka, ya sauya kaya, ya hau mashin ɗin ya tafi. Can Barakat ta riƙe shi da kalamanta na kwantar da kai da nuna wa namiji kamar sarki yake. Tun Abdullahi na duba agogo har ya daina, ya share kafa ya biyo Barakat, tana ta yi masa hira cikin ƙwarewa da kuma salon sace zuciyar ɗa namiji. Dama ita Barakat irin matan nan ne masu wayo, ga ta da iya kalamai da iya sarrafa harshe wajen yadda za ta dawo da namiji gaba ɗaya hankalinsa a kanta. To da irin haka ta janyo hankalin Abdullahi gare ta har ya faɗa tarkon santa bai sani ba, kuma ita haka salanta yake, idan har ka yi zama da ita na wani lokaci, ko da ba ta son ka, za ka ji duk duniya ta maka kunci in dai ba Barakat ka mallaka ga baki ɗaya ta zama matarka ba. Sau tari maza sun sha wahala a kanta matuka, amma bata ba su fuska akan hakan ba sai Abdullahi, tun da daman can ta ce shi take jira domin ya gama cika duka sharaɗinta na irin namijin da take buri. Da irin salon soyayyarta da shagwabarta tana wani kiransa Maiman, shi kuma yana biye mata, ya share kafa har wajen ƙarfe 11 na dare, kana ya farga, shi ma kiran Hafsa ne ya shigo wayarsa, sai lokacin hankalinsa ya koma gida. Ya miƙe yana cewa Barakat ɗin zai tafi, nan ma kukan shagwaba ta fara yi wai ba ta so ya tafi. Wani ɓata lokaci ya ƙara yi a wajen lallashinta kafin ta yarda ya ɗauke ta a mashin ɗinsa zuwa ƙofar hostel ɗinsu, kana suka yi sallama ya fito daga cikin makarantar. Gudu ya sakaro mashin ɗin ganin dare ya yi sosai, abin da bai taɓa yi ba. Ko da ya iso gida ƙarfe 12 ne na dare. Mashin ɗinsa ya kai ɗakin da yake ajiyewa kafin ya shigo falon. Hafsa ya gani a zaune ga tsohon ciki tana jiran dawowarsa. Tana ganin shigowarsa ta miƙe da ƙyar tana faɗin, "Na tsorata abban Amira, ina ka tsaya ne? Na ga baka taɓa kaiwa ƙarfe 10 a waje ba, amma yau har ƙarfe 12 na dare kana waje, gashi ina ta kiran layin ka ya ƙi tafiya. Sanda kuma na same ka baka ɗaga ba, nan ma hankali na ya tashi. Yanzu haka Awwal nake shirin kira na ji ko kana gidan mama ne." Ta karasa faɗa cikin tashin hankali kamar ta yi kuka. Ajiyar zuciya ya sauke yana jin bai kyauta mata ba. Akalla dai ya gaya wa Hafsa ga inda za shi. Gabanta ya karasa ya riƙo hannunta yana faɗin, "Afuwan matar Abdullahi. Laifina ne kafin na fita ban gaya miki inda za ni ba sam. Cikin ABU Sabar na shiga wajen Barakat muna ta hira, wallahi ban san lokaci ya tafi haka ba." Tunda ta ji ya ambaci Barakat ta yi sauran zare hannuwanta. Wani abu na sukar ranta ta ce, "Ka tada min hankali, ko ina ka je abban Amira ya kamata ka tuna ka bar ni ni kaɗai a gida, ga kuma halin da nake ciki daga ni sai yara." Ta faɗa tana kallon sa ido cikin ido. Kansa ya shafa yana faɗin, "Na ji ban kyauta ba, ki yi haƙuri don Allah, hakan ba za ta sake faruwa ba." Kada kai kawai ta yi tana faɗin, "Ya wuce, ga abincinka," ta faɗa tana kallonsa. Fuska ya ɗan yamutsa ya ce, "Wallahi na ƙoshi Hafsatu na, sai dai da safe." Kallonsa ta yi a kaikaice kafin kawai ta kaɗa kai ta shige cikin bedroom. Bayan ta yabi yana tambayar ta sa Amira, ta ce sun daɗe da yin barci, sun gaji da jiran dawowarsa. Bai tanka mata ba ya saɓule rigar jikinsa ya tura ƙofar ban ɗaki ya shiga. Hafsa ta bi shi da kallo, lokaci ɗaya tana kaɗa kai ta koma ta kwanta tana ƙoƙarin mai da hawayen da suka cika mata kwarmin idanuwanta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nai nazarin soyayya.